Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da saurare, an hore ni da in faɗi kalmar da ake sa ran ta amfanar dangane da abin da ya shafi zaman kashe wando. To ina neman taimakon Allah ya kuma ara min ranar ambatar abin da zai amfanar da bayi akan haka. Shi dai musulunci ya tarbiyyanci 'ya'yansa akan su miƙe, su tashi tsaye, su yi gogayya, su nema, domin wannan shi zai tabbatar da kasancewarsu 'ya'yan cikin al'umma masu amfani. Ko kaɗan musulunci bai taɓa tarbiyyar a zauna a dararrashe, a ci banza, a ci wofi ba. Jariri shine mafi raunin halitta. Za a ga shi kansa ba a gwada masa ya ci banza da wofi ba, domin a cikin abin da zai yi na shan mama akwai tsotso. Kaga aiki tun daga nan ya fara. Kuma idan an lura yadda aya ta faɗa a cikin suratu Maryam dangane da ƙissar Sayyidatuna Maryam da haihuwar Annabi Isa, ita ma mamansa, ita Maryam ɗin kenan alaihi salam, Allah ya gaya mana cikin Qur'ani an ce da ita wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Ita ma ikon Allah da ya kawo ta wajen ya ba da dabinan yar gajeriya inda ta je ta zauna ta yi naƙuda ta haihu ɗin. Dabinan Allah zai iya faɗo mata da shi yadda ya kai ta wajen, amma sai ce da ita ta girgiza. Me wannan girgizawa yake nufi? Ita ma ta yi motsi, kada ta zama ci ma zaune. Kuma hadisin manzo alaihi salatu wassalam wanda yake gwada mana cewa da bayi za su yi dogaro ga Allah irin dogaran da ya kamata, da ya azurta su irin yadda yake azurta tsuntsaye suna fita da ɗankwararren ciki su dawo a ƙoshe. To kaga sai bai ce suna zama a cikin shekarsu ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce suna fita da ɗankwararren ciki. Ina ma'ana suna fita, suna tafiya su yi aiki. Ashe kawai ba zaman banza su ma suke ba. Aya ta ce da mu wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kowa ya aiki, kowa ya dage ya miƙe, kowa ya ba da gudunmawarsa a tanadinsa na lahira, a zamansa na duniya. Ashe Alƙur'ani ya ba da horo dangane da ai aiki. To yanzu idan mun gamsu da cewa musulunci yana zaburarwa izuwa musulmi ya aiki, ya ba da gudunmawa a cikin al'ummarsa, to ina aka samo zaman banza? Zaman banza ba abin da ya kawo shi sai mutuwar zuciya, sai sarewa, sai yanke ƙauna daga cikin rahamar Allah. Sai kuma daga baya da turawa suka baza wa wannan shukar taki, suka canja mata suna daga suna mai abin zargi zaman banza, suka mayar da shi rashin aikin yi. Kuma daga ƙarshe ma aka lanta wa hukuma cewa ita ce take da alhakin ba da aikin, wanda mutum ne ya kamata ya ba da gudunmawar da hukumarsa za ta yi aiki. Idan aka ce hukuma za ta ba da aiki, to in ma dai a ba da aikin babarodo. Na ce aikin babarodo shine lallai ta ɗauke ka, ta yi postin ɗinka, ta tura ka inda za ka yi aiki, kuma ba abin da za ka aikata a wajen domin kun yi yawa. Shi kansa wannan lahani ne ga tattalin arziki, lahani ne ga tarbiyyar al'umma, don da wannan da mai zaman banzan ba su rabe jiki ba. Ma'aiki abin salatu wassalam abin da ya koya mana, kowa ya miƙe ya aiki. Sa'ad da wani bawan Allah ya zo cikin sahabbai masu tarin girma da alfarma, ya nemi a bashi wani abu saboda rashin yin komai, mai ma'aiki alaihi salatu ya masa? A sa shi aka yi, ya je ya sabo gatari a kasuwa, aka gwada masa ya tafi dawa ya yi ice. Bayan kwana biyu kuma an ɗan kwana biyu ya karɓi wannan tarbiyya ta shugaba alaihi salatu wasalam, sai me? Sai aka gan shi ya dawo har ya samu canjin riga, wato ya canja izar ɗinsa, ya canja rida ɗinsa, yake ba da labarin kuma hali na nagari da ya koma a ciki.
Ashe tarbiyyar musulunci ita tarbiyya ce ta a miƙe a yi aiki, ba a miƙe a ci zaman ba, ba a yi zaman banza ba. Saboda haka wannan tunani na hukuma ce za ta rarraba aiki, idan ko bata samu aikin da za ta baka ba to ta baka kuɗi, wannan bahagon tunani ne da yake daɗa zirmawa. Kuma abin da zai ba mu shahid akan haka, da aka yi corona an ji tsoron talauci zai shigo saboda rashin motsi da kowace al'umma ba te ba. Saboda haka me aka yi? Sai aka ce hukuma ta ba da kuɗi, a ba da rance, a ba da kyauta, a ba da sadaka, a ba da wane ne. To waɗannan ɗin duk an gwada, biliyoyin Allah ya san adadin abin da Najeriya ta saki, amma kuma waɗannan ɗin ina ranar su? Saboda mutanen ba motsi suka yi ba, kuɗin da an cinye su ko a sama ko a ƙasa, ba su ba da gudunmawar da ake sa rai ba. Kuma wani shahid babba da zai gaya maka lallai sai mutum ya aiki ci banza ba za ta yi ba. In an lura, Jamaica ita ce inda America ta je ta jaɓe baƙaƙen fata, kuma take ba su abinci dare da rana, kuma take ba su allowances. Amma waɗannan baƙaƙen fatar menene su a America? Sai ka ce su ne tambaɗaɗɗun America, domin ta yaye 'yan iskan mawaƙa, tabbatattun mashaya, ga sanan dai duk inda ka ga wata lafiyayyar fosta ta wani mutum mai lafiyar jiki mai ruɗaɗɗen tunani, sai ka tara a cikin irin waɗannan ne. To ashe killacewar ba da ci da shan kaɗai ba shine ba, a'a, ƙwaƙwalwar mutum ba za ta rayu ba idan shi ba aikin yayi ba, ba zai gane darajar abun ba. Kuma a lura, wata ta zo ta ba da sadakar kanta ga ma'aiki alaihi salatu wasalam, tana nufin ya aure ta, kuma ma'aiki alaihi salatu wasalam bai gwada sha'awar ya aure ta ba. Da aka ɗan yi jim a mazaunin, sai wani sahabi ya gwada shi yana santa. Aka ce to ije ika sadaki. Ya fita ya dawo, abin ya gagara. Aka laluba, aka laluba, daidai da bakin zobe na bakin ƙarfe ya gagara. Ma'aiki alaihi salam daga ƙarshe aka yi masa wata irin tarbiyya da sai an tara hankali za a ganta. Shine aka ce ya koya mata wani abu na Alƙur'ani, ya zama wannan shine sadakinta. To amma menene a ciki na darasin da yake cikin wannan? Ai abin da ake nufi yanzu a rataya masa wani nauyi aka na ciyarwa na wajibi da yake kansa bayan ci da kansa, to ga kuma wani abin da ya ɗauko shi ma wajibi a ci da shi. To sai me? Ashe kenan wannan zai zabure shi, zai miƙe. Saboda haka mu tarbiyyar musulunci abin da take gwada mana, kowa ya miƙe ya yi abin da zai yi. Manzanni su ne halitta mafiya girma a cikin bani 'yan adam. Dukkaninsu idan an bi za a ga kowa da irin sana'ar da Allah ya jaɓa masa kuma ita yake yi. Annabi Nuh, farkon manzanni, shahararren kafinta ne, najjarun, domin shi ya iya ƙera jirgin ruwan da ya tserar da al'ummarsa da su. A cikin annabawan nan Allah ya ba mu labarin Annabi Dawud. Menene shi? Maƙeri ne. Annabi Ibrahim wanda ya gina Ka'aba, to ashe shi ma za ka iya saka shi a cikin layin magina. To kenan dai duk manya-manya da suka gabata wanda su ne samfuran da musulmi yake kallo, ba wani ci ma zaune, kowa mai aikin yi ne. Idan kuma ka gangaro ga shugaba alaihi salatu wassalam, shi kansa tun a farkon rayuwarsa ya iya maraicinsa, bai tashi akan ya je nan ya je nan ya roƙa ba, ya tashi makiyayi ne, yana kiwon dabbobin Ƙuraishawa, kuma suna ba shi ɗan wani abu muƙabil wannan kiwon da yake musu. Sannan kuma tsakiyar rayuwarsa an ga ya taɓa kasuwanci a cikin dukiyar Sayyidatuna Khadija. Sannan ƙarshen rayuwa kuma barde ne, mayaƙi ne, sai ya an samo, an fita an kwama an samo, sannan ya samu humusi a cikin humusin da yake rabawa danginsa, kuma da shi ake riƙe iyali. Ashe wannan duk yana gwada mana musulunci ya yi tarbiyyar musulmi akan ya miƙe ya yi nema. Kuma sahabat Allah yarda da su. Abubakar kowa ya san ɗan kasuwa ne. In za a iya tunawa ma, sanda ya zama khalifa kawai kuma sai aka gan shi ya kwashi hajjarsa zai fita. A ce a ai yanzu wannan ba zai yiwu ba, fitar kuma sai jefi jefi, ya wani nauyi ya hau kanka.
Sai dai a duba baitulmali a saka maka abin da kai ma zai riƙa gidanka. Umar me yi ne, Uthmanu shi ma kowa ya san babban ɗan kasuwa ne, ya ma an ma san gudunmawoyi da ya bayar, har ya yi wata gagaruma da aka ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Duk abin da yi a duniya saboda wannan alherin da ya na ciyarwa, ba abin da zai kuma cutar da shi. An san labarin Sayyidina Ali karamallahu wajaha, shi ma yana aikin ƙodago ne, yana yin aikatau a gonakin mutanen Madina ya samu abin da zai ba wa iyali. To ashe musulunci ya tarbiyyanci 'ya'yansa kan su miƙe su yi aiki. To idan yin aiki ya zama wajibi don mutum ya rayu saliman aminan a cikin al'ummarsa, ya zama gaba wadda take ake iya morarta ita ma ta mora. To idan aka rasa wannan aikin, zuciya ta mutu, ta lalace, ba ta tashi ta nema, to menene abubuwan da za su faru? Abubuwa ku guda biyu za su faru ga shi wanda bai tashi yayi neman ba, sannan kuma rashin tashin ya neman, to ita ma al'umma za ta cutu. Ta fuskar lafiya, hankalin da yake motsi yake kaiwa yana kawowa bai yi daidai da wanda baya motsi ba, saboda yadda Allah ya zubin ɗan adam, kowace gaba tasa idan tana aiki to anan take ƙara ƙarfi. Yanzu sai ka tarar kafinta abin da zai warko ya riƙe ba zai kwaci da sauƙi ba, kai in ka riƙe da wuri za a ƙwace. Me? Saboda kullum hannunsa a cikin sarrafawa yake. To duk kowace gaba ta mutum tana ƙara ƙarfi ne idan mutum yana iya sarrafa wannan gaɓar tasa, yana yin amfani da ita. Yanzu kun haɗa gudu da ɗan bal, sai minti 5 ka sare shi, ya minti 10 yana yi. Me yasa? Saboda shi yana cikin yi. To shi ma hankali haka ne, wanda yake cikin aiki yake cikin tunani kullum bai yi daidai da wanda baya ciki ba. Ake kira depression, wato sai ɓacin rai, sai baƙin ciki, sai kushe, sai hasada, sai tunanin kashe kai. Mafita ta ƙarshe da zai iya faɗawa a cikinta shine faɗa shaye-shaye. Kaga ya zama babbar asara kenan ga mujtama. Har ila yau, shi rashin aikin yi yakan dakushe mutum, wato kawan masa da buri kwata-kwata. Baya tunanin yaushe zan zama wane, yaushe zan kamo wane, waye role model naka a rayuwa, wa kake kalla, wa kake so ka zama shi, wa kake kwaikwaya. Duk rashin aikin yi yana kashe wannan tunanin a ciki. Rashin aikin yi yana haifar da uzula, wato shine mutum ya ware kansa, sai ya koma bakin kududdufi ne, bakin kwata ne, haka dai wani bakin rami ne. To ya ware kansa daga cikin al'umma. Daga cikin irin faduwar da al'umma za ta samu, wato mujtama zai samu, shine gaɓoɓinsa suna sassarewa, suna faɗuwa. Al'aidil amila, gaɓoɓinsa da su ne ma'aikatansa, su ne al'ummarsa. Wani zai je kwata ne, wani zai je mayanka ne, wani zai je kafinta ne, wani zai je wajen kira ne, wani zai je gidan rediyo ne. To idan wani wajen ya sare bai je ba, to wannan abin sai an ga baraka, wato kamar gini ne a karar ya huhuje, kaga babu tsaro a cikinsa. To ita ma al'umma hakan take dawowa idan ta rasa wasu mutane wanda za su yi aiki. Har ila yau, in ka ji ra'ayin gani kashe ni, to yana kan wanda ba shi da aikin yi, shine bai ƙi ta ɓare ba ta watse. To Allah ya tsare mu, Allah ya sa gyara tunaninmu, ya dawo da mu kan tafarki, ya shirye al'umma. Allah ya sa mu yi karɓaɓɓen azumi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.